بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a, 21 ga watan Jimadal Akhir, shekara 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci 12 ga watan 12 shekara 2025 miladiya. A wannan masallaci Masjid Himmat, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. Muna cikin babi na shida mai taken babu zikiri wa du'a, babi da yake magana akan zikiri, ambaton Allah maɗaukakin sarki, da kuma roƙon Allah ko addu'a, da amfaninta da matsayinta da matsayin mai yinta abun Allah subhanahu wa ta'ala. A darasin da ya gabata mun tsaya kan hadisi na 576 a jerin hadisan daga farkon littafi. A yau insha Allah za mu tashi kan na 577. Ya ce wa an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alaihi wasallam qal inna du'a huwa al-ibada, rawahu al-arba'a wa sahahahu at-Tirmidhi. Hadisi daga Nu'man dan Bashir, Allah ta'ala ya kare da gare su. Wato Nu'manu din da ɗansa Bashiru dukkanin su sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Nu'man dan Bashir ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna du'a, tabbas addu'a, ma'ana yin ta, huwa ibada, shine ibada. Addu'a ibada ce ga Allah madaukakin sarki. Addu'a yana daga cikin ibadodi waɗanda suke da cike da ikhlasi. Ma'ana duk mutumin da Allah ya azurta shi da yawanta yin addu'a da yawanta roƙon Allah madaukakin sarki, to lalle Allah ya azurta shi da ibada kenan. Wanda ya yadda Allah ne kaɗai mai biyan buƙata, wanda ya yadda Allah ne kaɗai mai yaye damuwa da matsala, har ya je gaban Allah ya ɗaga hannaye ya yi tawassuli da sunakan Allah da sifofinsa, ya yadda Allah ne kaɗai mai biya masa buƙata, to lalle abun da yake yi sunansa tsantsar ibada abun Allah, ibadar Allah subhanahu wataala. Mun fahimta? Shi yasa addu'a yana daga cikin abubuwan da Allah kaɗai ake yi wa, ba a roƙon kowa komai sai wa Allah maɗaukakin sarki. Wanda duk kaga yana roƙon wani wani abu, roƙo irin sifar wanda Allah ake wa Allah, roƙon wata buƙata irin wanda ba mai biyanta, ba mai mallakin biyan wannan buƙatan sai Allah, sai kaga mutum yana sarrafa ta ga wani Allah, to fa ya ɗau haƙƙin Allah ne ya bawa wancan, sawa'un wancan ɗin mala'ika ne, annabi ne, wani salihi ne daga cikin salihan bayi, ko ma waye kenan. A lokacin wannan mutumin ya zama mushriki mai yi wa Allah shirka, irin shirkan da Allah ya ce baya gafarta wa mai yin ta. Saboda me? Wannan haƙƙi na Allah ne subhanahu wataala sai ya ɗauka ya bai wani. Shi ko Allah subhanahu wataala a sunnarsa bai yadda a haɗa shi da kowa ba a rabo. Nashi rabon shi kaɗai yake son a bashi. In kana son Allah ya karɓa maka, to nashi haƙƙin ka bashi shi kaɗai subhanahu wataala. Allah baya son tarayya, baya son haɗaka, bai da haɗaka a komai. Shi yasa bai da ɗa, bai da mata, bai da wani mataimaki ko waziri, bai da wato wasu wanda za a ce su za su mai tallafi. Hatta mala'iku ɗin nan masu cika umarni ne, masu bin umarni ne. Mun fahimta? Cikar mulkin Allah ne subhanahu wa ta'ala ya halicce su, ya kallafa musu wasu ayyuka. Ba wai suna taya Allah wani aiki na a cikin ayyukansa ba ne, a'a. A halittu mala'iku da muke gani ba halittar su bace ruwan sama, ba su suke halittar ruwan sama ba. Halittar ruwan sama na Allah ne kawai. Mun fahimta?
Ko mala'ika da Allah ya wakilta da kula da ruwan sama, kaman gainako ne kawai. Ma'ana shi mai kiyaye wannan ruwan ne, ya ainihin kula da shi, ya kora shi inda Allah ya kaddara a yi shi. Mafhum? Wannan kawai shine aikinsa. Duk waɗannan mala'iku na Allah subhanahu wa ta'ala bayin Allah suke, masu bin umarnin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ba wai suna da wani matsayi irin na Allah ba, ba sa iya komai domin shi Allah inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah kenan subhanahu wa ta'ala. A halittarsa ba mai taya shi, bai da haɗaka. Kashewa da ake yi, waye mai kashewa? Allah. Shi mala'ikan mutuwa ɗin nan shi wasila ce, Allah ne ke turo shi ya zo ya karɓi ran, amma wa ke karɓa, wa ke kashewan? Allah maɗaukakin sarki. Saboda Allah ce wallahu Allah wallahu Allahu yatawaffal anfusa, wallahu Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam yamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah shi ke kashe rai, shi ke rayawa ko, subhanahu wa ta'ala. Wannan mallakinsa ne shi kadai. Da haka addu'a yana daga cikin ibadodi wanda ba a yi wa kowa shi sai Allah maɗaukakin sarki. Da haka duk sanda kaga mutum bukatunsa da kuma damuwoyinsa in ya tashi duk Allah yake kaiwa don ya samu cimma gaci a wajen samun biyan buƙata ko ya samu yayewa wajen samun yaye damuwa, to lalle wannan mutumin mai yi wa Allah ibada ne, ibada ta tsantsa. Mafu shi yasa Allah ta manzo sallallahu alaihi wasallam a nan ya ce inna du'a huwa al-ibada. Tabbas addu'a ita ce tsantsar ibada, saboda Allah ya yi umarni da yinsa. Allah ya ce ud'uni astajib lakum, ud'uni astajib lakum. Umarni ne ko? Ku roƙe ni zan amsa muku. Kenan Allah kaɗai ake roƙo ko? Allah kaɗai ake roƙo. Ku roƙe ni zan amsa muku, ku kiraye ni zan amsa muku. Mafu wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Duk sanda ka kira Allah yanzu zai amsa maka kai tsaye. Shi yasa a wurin roƙon Allah ba a kama kafan kowa, kai tsaye zaka roƙi Allah. Kawai kana iya tawassuli da wani kyakkyawan aiki wanda Allah yake so, kai abun da Allah yake so, mafhum, sai ka roƙe shi. Mun fahimci wannan ai. Wannan kuma ba wai abun ka roƙa ba, Allah ka roƙa. Mafhum? Ba abun ka roƙa ba, wa ka roƙa? Allah madaukakin sarki. Kafin ka je sai kai saran fage da kamun kafa da wani abu da Allah ya ce a yi na da'a da biyayya da bin umarni, saboda da zaran ka ce ga bukatanka sai Allah ya biya maka. To wannan shine wasila da ibada, wasila da suna daga cikin sunakan Allah, ka kirara shi da sauransu. Amma kiran wani Allah wannan bata ne, kiran wani Allah wannan kama wato ganye ne. Kaga mutum ba zai samu wato bari ainihin makale ba. Duk wanda ya kama ganye ya saki reshe to faɗowa zai yi ko? Saboda Allah ya ce innal ladina yad'una yabtaguna inda rabba yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu inna azaba rabbika kana mahzura. Waɗannan da ake roƙo ba Allah ba, wanda aka riƙa abun bauta ko abun bi abun kamun kafa ba Allah nan ba, su ma fa mabukata ne. Mun fahimta? Mala'iku suna da buƙata a gun Allah, annabawa suna da buƙata a gun wa? Allah. Shehunai, salihai, duk wani da ka sani yana da buƙata gun Allah. To yanzu da mabukaci da mabukaci, yanzu shi ta bukatarsa zai yi ko ta taka zai yi? Eh, zai bar nashi bukatan ya ce zai yi taka ta taka, kama kaddara ya fi ka kusancin Allah ɗin, ta kansa zai yi ko ta kai? Mutumin da yake ta kansa, yaushe kake tunanin zai bar ta kansa ya je ya yi ta kai? Kai ma ka yi ta kanka kenan ko? Yawwa, kai ma ka yi ta kanka. Wannan shi da abin da ake nufi kenan. Shi yasa Allah ce ud'uni astajib lakum. Waɗanda kuma suke ganin su sun wadatu da kansu, Allah ta'ala ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Masu girman kai, masu ganin sun wadatu, wanda ba sa roƙon Allah, Allah ya biya musu buƙata, ba sa roƙon Allah, Allah ya yi musu matsala da damuwa, to fa lallai wa'annan sun zama masu sabo. Kaga hadisin ya bayyana da manzon Allah ce inna du'a huwa ibada. Ashe addu'an nan ibada ce. Addu'an yana ɗaga darajar bawa, addu'a na samawa bawa yardar Allah maɗaukin sarki. Rashin yin safa kishiyar haka fa yana jawa Bawa fushin Allah subhanahu wataala, saboda kamar bawan yana cewa ne, ya Allah, ni ban damu da kyautarka ba, ban damu da agajinka ba, yanzu ni na isar wa kaina. Shi yasa Allah ta'ala ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Ibadati ɗin nan yana nufin me? Du'a'i. Mafhum? Saboda me? Saboda manzala ce inna du'a huwal ibada, ko? A can sai Allah ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Ha, tunda addu'a huwa ibada, to a nan da Allah ya ce innal ladina yastakbiruna an ibadati, yani an du'a'i, wanda suna ganin sun wadatu da kansu, Allah ya ce sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga jahannama a kaskance, a wulakance. Allah ka tsare mu. Da haka ya ɗan uwa, ka dage ka zama mai kai kukanka gun Allah kullum, kake miƙa damuwanka gun Allah kullum. Ka gani bayan bukatan ta biya kuma fa ka sani wannan abun da kai din cika umarnin Allah ne, daga darajan ka zai yi abun Allah madaukakin sarki. Da haka nan manzon Allah ya ce inna du'a huwal ibada. Dama babin a cikinsa akwai magana akan abin da shafi addu'a, ko? To wannan ya fara gaya mana matsayin addu'a. Addu'a umarnin Allah ne, addu'a abu ne wanda yake wajibi akan dukkan mutum musulmi mai imani. Kuma in za a yi addu'an, wa za a roƙa? Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki shi kawai ake roƙo, ba a roƙon kowa. A abin da ya shafi Allah ne kaɗai ke da mallakin abun. Mafhum? In ka tashi neman agaji irin wanda Allah kaɗai ke yin sa, kar ka kama kafan kowa. Kawai ka yi ibada, ka yi wa Allah abin da yake so, ka kirara shi, ka girmama shi, ka yi masa ɗa'a da biyayya, sai ka mika buƙatar ka. Hikimar da ake yi kenan, sai ka samu karɓuwa da wuri, sai ka samu shiga da wuri. Request ɗinka sai ya me ya shiga da wuri, sai amma approve kanka ankara, saboda kayi ka kama kafar kenan, ko? Eh, kayi kamun kafar da Allah yake so kuma Allah ke saurare. Amma in kai wani kamun kafan da Allah bare saurarawa ba, to sai kai ta yi, sannan ka koma wa Allah kuma a matsayin butulu, a matsayin wanda ya yi wa Allah shirka. Allah ka tsare mu. Kuma Allah ya shelanta duk wanda ya yi haka, to fa Allah ba zai taɓa yafe masa ba in ya mutu ya koma wa Allah haka, bai tubo ba, bai gyara ba. Da haka manzo Allah ya ce mana inna du'a huwa al-ibada. Rawahu al-arba'atu wa sahahahu at-Tirmidhi. Mutum huɗu suka rawaito wannan hadisi. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne sahihi, wanda ya kawo shi. Ibn Majah ya rawaito shi a cikin sunan ɗinsa shi ma haka. Abu Dawud ya kawo shi wato ainihin a cikin wato ainihin sunan ɗinsa na Abu Dawud. Walahu min hadisi Anas bi lafzin addu'a mukhul ibada. Walahu, daga shi Nu'manu dan Bashiru ɗin har yanzu ya zo a hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya zo da lafazin cewa addu'a'u mukhul ibada, addu'a shine tsantsar ibada. In an ce mukhu shay, ana nufin khalisahu, wato tacaccen abu a mutum shine kwakwalwarsa. Mafhum? Daka ibada ita ce asalin wato abin nan, addu'a ita ce asalin mai tacacciyar ibada daga cikin ibadodi. Sanda bawa watakil yayi alwala, yayi sallah, ya kankanta kai ga Allah, ya ambaci Allah ta hanyar tasbihai, ta hanyar kabbarori, ta hanyar hailala, sai kuma ya ɗaga hannunsa yana Allah, damuwa kaza ka yaye min, Allah, matsala kaza ka sauƙaƙa mini, Allah, kunci iri kaza ka warware min. Daidai lokacin zuciyarsa wato ta koma wa Allah ne komawa na gaba ɗaya. Muddin mutum yayi wannan da ikhlasi da kyautatawa, to lalle yayi abin da ake kiransa ibada kuma tacecciya wanda Allah ke karɓanta subhanahu wataala. Shi yasa manzon Allah ya ce a wannan a ruwayar shi Anas dan Malik, daga dai shi Nu'man dan Bashir dan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce addu'a muhul ibada, addu'a shine tsantsar ibada, tsantsar ibada ma'ana khalisu shine tacecciya daga cikin tacecce ne, ibada ce tacecciya daga cikin ibadodi da bawa ke yi. A nau'ukan ibadan da bawa ke gabatarwa, addu'a na daga cikin tatattun waɗannan ibadodi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Har yanzu yana fassara mana cewa rashin roƙon Allah ko rashin addu'a wato ainihin ga Allah, wannan nuna ko girman kai ne. Sannan kuma wanda ya mutu da wannan girman kai, lalle zai ɗanɗani kuɗansa. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya samu cikin bayi masu mai da al'amura gare shi.
Walahu min hadisi Abi Hurairah radiyallahu an raf'uhu: laysa shay'un akramu ala Allah min ad-du'a, wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim. Walahu, har yanzu daga shi Nu'man dan Bashir, daga hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, rafa'ahu, mana Abu Huraira yayi raf'in hadisin har ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne marfu'i. Laysa shay'un, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, laysa shay'un akrama ala Allah min addu'a, babu wani abu da yafi karamci a gun Allah madaukakin sarki, yafi kima, yafi girma irin addu'a. Ma'ana addu'a na daga cikin abun da Allah ke so kuma yake karrama mai yinsa. In kana yawanta roƙon Allah maɗaukakin sarki, to ku lalle insha Allahu ta'ala za ka ga mafita a kunci da yawa da za ka iya faɗawa, za ka ga yayewa a matsaloli da yawa ta inda baka tsammata ba, a lokacin da baka yi tsammani ba. Mafu saboda duk bawan da ke ainihin yawan addu'a, yake roƙon Allah a kullum, alamu ne na imani ko ta'allakuwar zuciyarsa da Allah ɗin madaukakin sarki. Alamu ne da ke alamta cewa zuciyar wannan bawan ya dogara ne ga Allah kaɗai, ba ga kowa ba. To kuran da aka ce bawa zuciyarsa ya bar komai ya riƙi Allah, to fa yana kusa da Allah madaukakin sarki. Wanda ku zuciyarsa take kusa da Allah, to Allah na karrama shi, Allah na girmama shi subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzon Allah ya ce laysa shay'un akrama inda ala Allah min addu'a. Kana son Allah ya soka, to kai ta yawanta roƙonsa. Yawanta roƙon Allah nan na nuna wato buƙatuwarka gare shi. Nuna buƙatuwarka ga Allah na nuna gazawarka. Kuma shi Allah dama na daga cikin abun da yake so ya ga bawa yayi, ya nuna wato gajiyayye ne, ƙasashe ne. Ran da ka nuna kai bara ka roƙi Allah ba, kamar kana nuna kai ka isa, ka wato cika, ka bunƙasa, ka tsayu da kafafunka, to Allah sai ya ƙyale ka, sai ya fushi da kai. Ran da ku kullum Allah kake mika wa ƙoƙon baranka a nau'ukan buƙatu daban-daban, wannan yana nuna kullum kana da buƙatar wato taimakon Allah maɗaukin sarki. To kamar ka ba wa Allah asalin sifansa, saboda daga cikin sifar Allah as-samadu ɗin nan da ya ce Allahu samadu, Allah abun nufi da buƙatu gaba ɗaya kakaf. To ka ɗauki wannan sifan ka danganta masa, ka bashi haƙƙinsa kenan. Da haka tunda ka ba wa Allah haƙƙinsa, to ka zama ka yi abun da Allah ta'ala, ko ka yi daga abu mai karamci, abu mai girma daga cikin abubuwan da Allah ke so subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzon Allah ya ce laysa akrama ala Allah min addu'a, babu abu mai karamci, mai matsayi, mai kima abun Allah irin addu'a. Duk mutumin da Allah ya azurta da yawanta roƙo da yawanta addu'a, to insha Allah ta'ala Allah zai karrama shi tun a duniya, sannan gobe kiyama zai tashi cikin bayin Allah masu karamci, saboda ya rayu a nan yana ainihin ya miƙa wuyansa, ya kuma wa Allah haƙƙinsa yadda ya kamata. Wannan hadisi wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim. Imam Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi, haka Imam al-Hakim ya ce hadisi ne sahihi, Imam Albani ya ce hadisi ne hasan, Imam Zahabi ya yi muwafaka akan wannan ra'ayi na cewa hadisin hadisi ne hasan, hadisi ne mai kyau, cewa hadisin yana nuna mana na daga cikin abu mai karamci mai girma yawan roƙon Allah maɗaukakin sarki, wato a koyaushe, a dukkan matsaloli, a dukkan buƙatu. Domacin mai wannan alamu ko hakan na nuna kusancin zuciyarsa da Allah mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala. Wani Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: الدعاء بين الآذان والإقامة لا يرد. أخرجه النسائي وغيره وصححه ابن حبان وغيره. حديث دقى أنس بن مالك، الله يقار يداغريش. قال أنس يتش قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، منزون الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ياتي: الدعاء بين الآذان والإقامة لا يرد. Addu'a tsakanin kiran sallah da iqama karɓaɓɓiya ce, shine ma'anar la yuraddu. Kana yin ta ba za a dawo ma da ita ba, an karɓe ta. Kana yin ta, ɗayan dai abu uku ne zai faru, saboda ta riga ta karɓu kam. Mun fahimta? Ma'ana kana yin ta, in ma Allah ya biya buƙatan nan take, ko.
Ko Allah ya jinkirta sai nan gaba, an dai karɓa, amma biyan ko samun wannan sai nan gaba, ko kuma a'a, an dai karɓa amma ba a duniya zaka mora ba. Mafhum? An riga an sajjala, an aje maka, sai ka je can. Sannan abu na biyu, wannan na nuna mana na da akwai addu'a tana da auqat mufaddala, tana da lokuta waɗanda waɗannan lokutan sun fi a lokuta ne mafiya falala, lokuta ne waɗanda aka fi karɓan addu'a a cikinsu. Na daga cikin irin waɗannan lokuta da ake karɓan addu'o'i tsakanin kiran sallah da iƙama. Shi yasa manzon Allah ya sunnanta mana abubuwa guda huɗu ko biyar yayin da aka kira sallah, kar kai duk kuɓuce maka. Dukansu suna da alkhairansu, kowane ɗaya a cikinsa yana da alkhairinsa mai zaman kanshi. Daga cikin manzon Allah ya ce in kun ji mai kiran sallah na kiran sallah, kar ku yi surutu, ku kwaikwaye shi. In ka gama kwaikwayon mai kiran sallah, ka yi umarni ɗaya, saura huɗu. Annabi ya ce ana gama kiran sallah, a ruwayan Muslim manzo Allah ce summa sallu alayya, sannan ku min salati. Sai kai wa annabi salati, salatu ibrahimi. Mafhum? Kai umarni na nawa? Na biyu. Sannan abu na uku, manzon Allah ya ce summa salu liyal wasilata, sannan ku roƙa min wasila. Wasila din shine sai ka ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati qa'ima ati Muhammad lil wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman Mahmud allazi wa'adta. Manzala ce duk wanda ke roƙa masa, wanda ke wannan zikirin duk bayan kiran sallah, to ya lamunce masa ceton saran tashin kiyama. In dai kana yi wa annabi wannan addu'a, kana wannan addu'a bayan duk kiran sallah, to wato abunda kawai kake jira annabi ya ce shigo, shige, annabi ya tsaya maka, shine a ce yau an yi busa na kiyama, shikenan magana ya kare, muddin ka dawwama akan wannan. Sannan abu na uku, na huɗu kai ko abu na huɗu, akwai hadisi wanda shi ma ya inganta. Zaka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin rasula. Mun fahimta? Ruwayan ta inganta ita ma, sai kai wannan. Sai abu na biyar shine sai kai addu'a, saboda hadisi ya zo addu'ar kuma zaka iya roƙon lahira, zaka iya roƙon duniya, zaka iya roƙon duk wata mafita ta duniya ko lahira. Ba iyakance ba wai sai kaza ba, ba ce iya kaza ba, a'a, lokacin kai ka san iya damuwarka, kai ka san matsalolinka, kai ka san bukatunka, Allah ya fi ka sanin su. To miƙa su, daga hannu ka roƙi Allah, ka faɗi bukatunka, insha Allah Allah zai karɓi wannan addu'a. Saboda lokacin da zaran an kira sallah kan ayi ikamar sallah, to lokaci ne da Allah ke amsa addu'ar bayi, kamar yadda manzon Allah ya faɗi falalar addu'a wato a ainihin sulsul lailil akhir, sulusin dare na farko ko kamar yadda manzon Allah ya faɗi falalar addu'ar tsakanin wato ainihin kiran sallan juma'a ko abun nan kafin liman, kafin ayi sallah din, ma'ana hawan mimbari kan a sauka kan ayi sallah din. Akwai lokuta mufaddala wanda manzon Allah ya ambata a hadisai daban-daban wanda ke nuna yin addu'a a cikin su lalle yana da falala, yana da daraja ta musamman, kuma akwai tabbacin in kai in Allah da zai karɓa. Kamar da manzon Allah ce duk ran juma'a akwai wata sa'a babu bawan da zai yi muwafaka a wannan sa'an ya roki Allah a cikin ta face Allah ya amsa, face Allah ya biya masa buƙata. Kaga wannan duk lokuta ne mufaddala. To haka ma tsakanin kiran sallah da ainihin iqamar sallah ana waɗannan abubuwa wanda dukkaninsu kowanne an faɗi irin alkhairin da ake samu a ciki. Wannan hadisi Imamu Nasa'i ya rawaito shi da kuma waninsa, haka Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi, haka kuma da yawa cikin wato magabata wato sun inganta wannan hadisi ɗin, irin su Imamu Ahmad dan Hanbal ya kawo shi a cikin me wato ainihin Musnad ɗinsa, haka Ibn Hibban shi ma ya kawo shi a cikin Mawariduz Zam'an, wanda ya bayanin wato wannan falala ta addu'a ko wannan lokaci na yin addu'a tsakanin kiran sallah da ikamar sallah. Haka wannan hadisi yana nuna mana addu'a bawa kullum kar kai sake a kai, da lokaci da ba irin wannan ba, da lokaci irin wannan da aka ambata, duk ka zama kullum kana cikin bauta wa Allah ta hanyar nuna kai mabukaci ne gun mahaliccinka subhanahu wataala. Shi Allah so yake kawai ya ganka kana nuna mabukaci ne kai. Mun fahimta? Ya ganka kana nuna buƙata ne da kai. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bayan Allah ta'ala ya yi ainihin ya bar Misira, mafhum? Ya bar Misira tsoron kada Fir'auna ya ainihin wato riske shi da sharrinsa. Ya je wato wani gari, bayan ya shayar da ɗan mata dabbobin ɗan matan da ya samu, ya gama duk abin da zai yi, yana gani yanzu kam ya yi nesa da Misira, ya san Allah ya masa ni'ima.
Me yace? Sai ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Allah, alkhairin da ka saukar mini da ka bani har yanzu ban kosa ba, bai ishe ni ba. Alkhairanka ina cikin bukatan su, ka ƙara kwararo min su. To haka ake so. Duk sanda ka samu wata biyan buƙata, to ka ƙara cewa Allah, ina da ƙari, ina son ƙari. Allah so yake kullum kai ta nuna kwaɗayi, kai ta nuna kana so, kana so, kana so. Kar ka kuskura da ɗai. Mun fahimta? Wato ka nuna wa Allah kai ka wadatu, to mutum ya shiga uku, mutum ya zama butulu kenan. Ga mutum ba za ka taɓa wadatuwa da Allah ba subhanahu wa ta'ala har abada. Don haka shi yasa kullum in kana nuna kai mabukaci ne gun Allah, to Allah ko zai biya ma buƙatar ka, zai ke baka buƙatar ka insha Allah gurgudun yadda ya tsara. Yadda Allah yake wadacecce daga barin komai, mafhum? Sannan a ce a yau ga mabukaci cikin bayinsa, ko ga ɗaya daga cikin bayinsa ya nuna bukatarsa, ya ɗaga hannu ya yi tawassuli da sunakan Allah, ya yi kaskanta kansa, ya miƙa bukatarsa ga Allah, sannan a ce ya saki hannayen ya mai da su sifuran zero, sifuran a babu. Allah ya fi ƙarfin haka. Allah karimi ne, ba kaman bawa ba ne ba ko? Ka iya zuwa ka yi buƙata, sai ka gama faɗan duk damuwarka, shi ma sai ya ɓantaro maka wani uzuri wanda sai ka ji kamar ya ninninka ka da damuwa a rayuwa, ko da ku ya fi ƙarfin abin da ka neme shi, ka nema abunsa. Mafhum? Bawa ne ke haka ko? Amma shi Allah maɗaukakin sarki, Allah na kunyan a ce yau ka roƙe shi bai baka ba. Mun fahimci wannan? Ku duba hatta fiyayyen halitta daga cikin halittunsa, annabi tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yadda za a yi mabukaci ya zo ya roƙe shi abu yana da shi ya hana shi, babu. Sai fa in annabi ka zo ka roƙi annabi sallallahu alaihi wasallam abu, sai ya ga bai san ka ba, bai san wadatan ka ba, sai annabi ya gaya ma dokokin abu, musamman in abun da ya shafi zakka ne. In ababin zakka ne, annabi zai ce ma to kaga wannan dukiyar babu rabon wanda yake ainihin lafiyayye mai ƙarfi mai iya nema. Sai ya gaya ma ka'idar abu, to kai ka san kanka. Amma dama in annabi ya riga ya san ka, hatta a zakkan bare ma wannan bayani ba. Ya san ka cancanta, ya san kana daga cikin waɗannan asnafu thamaniya, mutum takwas da Allah ya ce a ba su: inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina wal mu'allafati qulub wa fir riqab wal gharimina fi sabilillah wa sabil. In kana cikin su, to annabi bai tsayawa ya ma wani bayani. Amma in ba ko ka zo kuma ka ce a baka cikin dukiyar zakka da aka tara, to annabi zai ma gaya ma ka'idar waɗanda ya cancanta su ci zakka. Amma in kyauta ce ta daban, wani abu ne na daban na daga cikin baitul mal, sai ka zo ka ce a baka abu kaza, annabi cewa zai aje a baka, sallallahu alaihi wasallam. Wani ba kauye, annabi na tafiya a wani kwararo cikin kwararon Madina, ya zo da ƙauyancinsa. Annabi na tafiya ya ja alkibban annabi ta baya har sai da ta yi zane a wuyansa da ƙarfi. Wato annabi na tafiya, maimakon ya tsaya ya kira annabi da girmamawa ya faɗi buƙatarsa, fa ya zo maula ne. Me ma'anar maula? Ya zo roƙo ko? Ya zo roƙo ne. Amma da hakan tun da ya zo, tun da ya kama rigar annabi, ya sa wata alkibba mai irin cimbaki da irin baji mai kauri, ya ja ta da ƙarfi ya tsayi da annabi. Sahabin da ke ruwaito hadisi ya ce sanda na ga chatin, wato wannan wuyar rigar da ya yi a jikin wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma nan ma bayan wannan yau annabi tambayar na rashin ladabi, ya ce ya Muhammad, a'tini min malillahi alladhi indaka. Muhammadu, da kaji irin sunan da ya kira manzon Allah da shi, bayan Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dikum. Allah ya hana ka kira annabi da Muhammad kai tsaye. Allah kansa ka taba jin yana magana da annabi ya ce Muhammad kai kaza? A'a, Allah da kansa bai taba kiran annabi da haka ba kai tsaye, sai dai in zai ba da labari wa manzon dangane da manzon Allah. Amma in yana da magana da annabi, sai dai ya ce ya manzon Allah, ya annabin Allah, ya dan aikin Allah, da girmamawa. To kai haka kawai ka zo ka kira annabi da wannan sunan. A lokacin manzon Allah ya ga dama ya masa kowane da hukunci na wautan da yayi da jahilcin da yayi da ƙauyancin, amma nan take annabi sallallahu alaihi wa sallama ko ɓacin rai bai nuna masa ba, ko canza fiska annabi bai masa ba. Annabi ya ce ku je ku ɗeba ku bashi daga abin da yake so. Mun fahimta? Ku je ku bashi daga abin da yake so. Wani ba ƙauye ya zo ya musulunta da niyyar ya samu arziki, ya ji annabi na da kyauta, ya ɗauka wasa ne. Sai ya zo da niyyar ya yi musulunci amma na foge ko Ya samu abin da zai samu ya tafi, irin yadda yanzu aka mai da musulunta abun neman kuɗi. Yadda aka mai da musulunta abun neman kuɗi. Wani an ɗauko mishi daga wancan gidan mai na gaban can, ko NNPC na gaban can ne, aka kawo shi nan shago zai musulunta. Wanda suka kawo shi iya mutuntawa da girmamawa suka mishi. Ya zo muka masa duk abin da ya kamata. Suka ce, "Malam, ba damuwa, za mu je gidan mai, za mu haɗa mai abin da ya kamata." Tunda ya karɓi musulunci wa ya tafi. Bayan satin ya zagayo, sai gashi a masallacin unguwarmu can da asuba ya zo, wa ya zo musulunta. Bai san ni ne limamin a wurin ba ni ma. Na fito kan yi so wurin in shiga abun nan, sai ladani ya tare da akwai wanda ga wanda ya zo musulunta kaza kaza kaza. Ma'ana kenan yana buƙata. Na ce to shikenan. Da ne haka na leka shi na ga shi ne. Na ce, "Kai wane, rana kaza, Allah sa ban manta daɗin da lokacin ba, kai aka ɗauko ka kawo min kai bakin tasha kaza, ba kai ne kaza muka sama suna kaza?" Sai sun koyar da ce ba ni ba ne. Ce haba wani, yanzu kana saurayi. Na mai nasiha da faɗa. Na shiga wuri ko sallan ya gudu, kan ankara ya gudu, tunda dama daidai lokacin shiga muka yi. To haka aka mai da musulunci. Shi sa yanzu wani zai haka aka za ga mutum zai musulunta anan, gobe ya tafi wancan angon ya musulunta, saboda dan abun da za a haɗa masa. Me zai mishi? Ba abun da zai mishi, ba abun da zai rage masa. To wannan ya zo ya musulunta, manzon Allah sai ya umarni aka yanka garke na ƙananun dabbobi, tumaki, garke guda, annabi ce a bashi. Ya kora ya tafi ƙauyensu. Yana zuwa tun a bakin ƙauye ya zama kamar mahaukaci, ya kama ɗaga murya, ya kama shela, yana cewa, "Ya qaumi aslimu, ya ku mutane na, ku musulunta. Fa inna Muhammadan, kun ga Muhammadun nan da ake labarin sa, sallallahu alaihi wasallam, yuti ata'a man la yakhsha al-faqr, yana ba da kyauta irin mara tsoron talauci, kyautan wanda bai tsoron talauci." Wato wannan kyauta sai ta ruɗa shi, ta rikita shi. Da mummunan niyya ya karɓi musulunci, amma wannan mu'amala ta annabi, kasancewa annabi hannunsa, abun hannunsa ba shine gabansa ba. A dalilin haka ba shi kaɗai ba, har mutanen ƙauyen su Allah kaɗai ya san adadin da suka shiga musulunci a dalilinsa. To wannan irin kyautatawa, irin karamci, yin karamci na karimai ne. Mun fahimci wannan ko? Karamci na suwa? Na karimai ne. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki karimi ne, karimi ne. Allah na kunyan a ce bawansa ya yi tadarru'i da suna kansa da sifofinsa, ya kaskanta kai, ya mika bukatansa, kuma a ce ya tashi shikenan zero, ba a bashi ba. A'a, dan adam halitta shine zaka iya zuwa ku yi haka da shi, amma banda Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa ya dan uwa, in kai addu'a kaga wai buƙatar bata biya a yanzu ba, muddin ka cika sharuɗa, kar kai wa Allah mummunan zato ka ɓata lamarinka. In dai kayi addu'an yadda ya kamata, to insha Allah, kamar yadda manzon Allah ya ce, "Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba." Yadda ake so kai addu'a kenan, ku roki Allah kuna da yaƙinin an amsa. Kar ka roki Allah da shakka. Duk mai roƙo Allah da shakka, to wannan shi ya rusa abunsa tun a farko ko. Amma muddin ka roki Allah da yaƙini, to insha Allah addu'an ta karɓu. Ɗayan biyu ne kawai, ko uku kai: in ma a biya ma a take ka ga biyan buƙata, ko kuma a bari sai nan gaba, ko lokacin biyan da Allah ya kaddara sai lokaci kaza. Ko ba kai ne faru ba. Annabi Musa annabin Allah ne, manzo ne, ulul azami ne, duk yana cikin waɗannan darajoji din. Amma ya roki Allah kusan shekara 40 kan Allah ya amsa mishi, kan Allah ya biya buƙata ko. Wa qala Musa rabbana innaka atita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilika rabbana damis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Qala qad ujiba da'watukuma fastaqima wala tattabi'an sabila allazina la. Allah ya ce na amsa tun a lokacin. Amma fa Fir'auna sanda yayi ta shanawansa shekara nawa? 40 yana tsula tsiyarsa kafin buƙatar biyan ta ya faru. Saboda wani mane yana da uwa, yana mata biyayya, tana mai addu'a. To kar kai addu'a yanzu ka ga wai yanzu yanzu kake son bukatan ta biya, ba ta biya ba, shikenan ka muna wa Allah zato. A'a, kowane abu na da lokaci, kowane abu na da sababi. Da haka in dai kayi da yaƙini, shi addu'ar kai dai kai ta yi kawai, za ka yi ta ganin natija nan gaba insha Allahu ta'ala. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisi, in ji Salman, Allah ta'ala na kunyan bawan sai daga hannaye ya ce, "Ya Allah, ya Allah," sannan ya mai da hannayen zero, babu. Ba a haka da Allah muddin kayi abin da ya kamata. Wannan na nuna mana mahimmancin yawan addu'a, babu hasara a cikinsa. Ibada ce, kai ta yi kawai, kai ta roƙon Allah, iyaka ka bi ladubban roƙon Allah ɗin, insha Allah za ka ga alkhairin duniya da lahira a ainihin lamuranka. Wannan hadisi mutum huɗu suka fito da shi. Sannan Imamu Nasa'i da wato ya ce ya ruwaito shi, haka Imamu Al-Hakim ya ce hadisi ne wanda yake sahihi. Wa an Umara radiyallahu ta'ala anhu qala Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza madda yadai, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza madda yadayhi fi du'a lam yaruddahuma hatta yamsah bihima wajha. Akhrajahu at-Tirmidhi wa lahu shawahid minha hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma عند أبي داود ومجموعها يقتضي أنه حديث حسن. Hadisi daga dan Umar, Allah ya kara masa yadda, daga Umar, Allah ya kara masa yadda, sai na Umar kenan. Qala, ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance, annabi ya kasance, idza madda yadaihi, duk lokacin da ya mika hannayensa, fi du'a, zai yi addu'a, in ya gama, lam yaruddahuma, annabi baya mai da hannun ko ya sake su, hatta yamsaha bihima wajhahu, sai ya shafi wato fiskansa da wato waɗannan hannaye. Akhrajahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisi. Malamai ko Ibnu Hajar ya ce hadisin garibi ne, ko ma'ana sahihun garibun, haka ya ce sahihi ne amma garibi. Sannan walahu shawahid minha, Imamu Hajar, Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce hadisin yana da shawahid, ma'ana yana da wani hadisin da ya mara mai baya, ba shi kadai ba ne. Hadisin da ya mara mai baya din shine hadisi Ibn Abbasin, hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya kare da gare su, shi Abdullahi da babansa Abbas, inda Abi Dawud, wato wanda Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan ɗinsa, wa majmu'uha. Ibn Hajar ya ce duk waɗannan hadisan ya qadi annahu hadisun hasan, duka suna cewa hasan hasan ne, mana hadisi ne hasan. To da wannan hadisi masu shafawa suke dogara su shafa bayan sun gama addu'a. Amma akwai kuma masu cewa ba a shafawa, su ma suna da dalilansu. Dalilansu shine wato ya zo a cikin Imamul Albani ya kawo a cikin Almishkat, wanda yake cewa ya kawo silsila abin da shafi asalin rijal, sanadin hadisin da waye waye din, ya ce hadisi ne da ifi, ya nuna da'ifancin wannan ruwaya duka. Kuma gashi a nan din ma a ruwayan Tirmizi ya ce hadisin garib ne. Mun fahimta? Wasu ba sa kafa hujja da irin wannan. Sannan kuma malaman hadisi na duniya da yawa sun ci hadisin da ifi ne. Don haka akwai hadisin ɗaga hannu ya tabbata. Shin shafawa a hannu duka daidai? Malamai suka ce shi ɗaga hannu hadisai da yawa sun zo da shi. Ko ga hadisi da muka karanta ɗazu cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, Allah ta'ala yana kunya, inna rabbakum hayyu idza rafa'a habuna yastahi, Allah na kunyan a ce bawa rafa'a yadaihi, ya ɗaga hannayensa ya roki Allah, sannan ya saki hannu ba tare da Allah ya biya mai buƙata ba. Akwai shar'anta ɗaga hannaye, mun fahimta, ɗaga hannaye amin a addu'a na mas'ala, addu'a na buƙata. Amma batun shafawa fa, shin shi ma hadisin ya inganta? Wasu ka ce bai inganta ba, saboda bayanai na magabata a duniyan hadisi, malaman hadisi suka ce hadisin wato da ifi ne, wasu ka ce garib ne, sannan da'if ne, mafhum? Sannan wasu ka ce a'a, sun dogara da wannan, a haka suke shafawansu. Dalilin su shine ai tunda an ce ka ɗaga hannu, to wannan akwai albarka da Allah ke zubawa, kamar yadda ya ce iza sa'altumullaha fas'alullaha bi butuni akuffikum wala tas'aluhu bi zuhuriha summa la tarudduha hatta tamsahu biha wujuhikum fa inna Allaha yaj'alu fiha albaraka. Akwai ruwayan wannan. To wancan ma hadisin ruwayar sa da'ifi ne, cewa in za ku roƙi Allah, ku roƙe shi da cikin tafukan hannayenku. Wannan magana ta inganta ko a ruwayoyi daban-daban. Kar ku roƙe shi da bayan hannu, wannan haka yake. Sannan sai ya ce kar ku sake hannu har sai kun shafi fusakunku, ya ce domin Allah na sa albarka. To wannan shine dogaro masu cewa a shafa. Amma lallai abin da ya tabbata shine ruwayar tana da wato rauni a wurin, wato a cikin abun nan sanadinta. Wallahu alam, Allah ta'ala shine mafi sani. To wannan hadisi abin da yake nunawa nan ma dai falalar roƙon Allah da irin ɗaya daga cikin sifofi da ake roƙon Allah da shi subhanahu wa ta'ala. Mun fahimta? Bari mu yi guda ɗayan nan ko sai mu tsaya, kamar lokaci yayi. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. أخرجه الترمذي وصححه ابن حبان. حديثي دقا عبد الله بن مسعود، الله تعالى يقال دا غريش، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna aulan nasi bi, tabbas mafiya Soyuwa, mafiya kusanci da ni cikin mutane ran tashin kiyama, aktharuhum alayya salatan, sune wanda suka fi mini salati a nan duniya. Ma'ana yana nuna wanda suka fi kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sune mafiya kusanci da shi ran tashin alkiyama. Mun fahimta? Na'am, salatin manzon Allah alkhairi ne ko? Falala ce, ibada ce, umarnin Allah ne ko? Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu, umarni ko? Sallu alaihi wa sallimu taslima. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce aksiru alayya, aksiru salata alayya lailatal juma'a wa yawmal juma'a, ku yawanta yi mini addu'a wannan salati dare juma'a da kuma ran juma'a. Manzala ce kun ga salatin ku turadu alai, ana bijiro mini. Duk sanda kai wa annabi salati daren juma'a da ran juma'a, za a bijiro masa da wannan salati da kai, a ce masa wani dan wani ya maka wannan salati din, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk mai yawan ta yi wa annabi salati, shi salatin annabi ibada ce. Mun fahimta? Ibada ce. To malamai suka ce wannan hadisi lalle asalin ruwayan hadisi shi ma da'ifi ne, kamar da ya zo a cikin da'iful jami', da'if al-jami'. Hadisin asalin sanadinsa mai rauni ne, amma dai me yake nunawa? Yawan ta yi wa annabi salati na daga cikin alkhairai. A wani ruwayan wanda ya inganta, manzala ce aksiru salata alayya fa inna salatakum alayya nuru lakum yawmal qiyamah. Ku yawanta yi min salati, yawanta salatin ku gare ni haske ne gare ku ran tashin kiyama. Mafhum? To amma da wannan lafazin cewa mafi soyuwa ko kusanci da manzon Allah ran tashin kiyama shine wanda ya fi masa salati, ruwayar akwai rauni, wallahu alam. Ma'ana dai abinda ruwayan ke nuna mana, yawan yi wa annabi salati na daga cikin ibada. Mafhum? Wani yayi addu'a sai ya tashi bai yi wa annabi salati ba, sai annabi ce kai wannan yayi gaggawa. Ma'ana ya bar wani sinadari daga cikin sinadaran amsa addu'a. Kana son amsa maka addu'a, to na farko ka kirara Allah, kar ka manta da wannan. Ka karanta Fatiha ko ka karanta wasu kalmomi na kirara Allah da nuna yabonsa da gode masa, kar ka manta wannan. Sannan ka yi wa annabi salati, ka yi iya biyun nan kawai, ka faɗi buƙatar ka, tashi ka tafi, shikenan buƙatar ka za ta biya insha Allah. Mun fahimci wannan? Ka karanta Fatiha, ka yi wa annabi salati, sannan sai ka ce Allah damuwa ta kaza kaza, Allah ina roƙon ka biya mini, insha Allah buƙatar ka za ta biya. Amma in ka zo ba kirara Allah, ba yi wa annabi salati, kai ta miƙa addu'a da sauransu, ka iya tashi me zero. Me zai sa ka tashi zero? Don Allah bai sai biya ma buƙata? A'a, don baka cika me sharuɗa na amsar addu'a ba. Don haka lallai yi wa annabi salati ibada ce. Yi wa annabi salati na ɗaga darajar bawa. Yi wa annabi salati na zama haske ga bawa ran tashin kiyama, na zama haske haskaka rayuwar bawa tun a nan duniya. Mafhum? To wannan lafazi shine ya zamana wato mai rauni, kamar yadda maluma na hadisin duniya suka faɗi, wallahu alam. Za mu tsaya na insha Allah, sai darasi na gaba za mu ci gaba insha Allah. Darasi na gaba za mu faɗi sunan, wataƙila darasi ɗaya ya rage ko biyu, za mu dai faɗi sunan da a littafin da za mu ɗora insha Allah bayan ƙarewa wannan littafi namu bi idin ta'ala, in Allah ya raya mu. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓa mana daidai ɗinmu, ya yafe mana kurakuran mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.